الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'du, assalamu alaikum ya jama'atul musulmin. Bayan godewa Allah da salati ga manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, muna ƙara godewa ni'imar Allah da ya ba mu dama muka zo don ci gaba da wannan karatu da ake gabatarwa na tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan wata mai albarka na Ramadan. Yau 22 watan Ramadan, ko da ɗaya ne? 22 ga watan Ramadan, bayan hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shekaru 1441, wanda ya daidai da 18 ga watan Nasara, miladiyar shekarar Nasara shekaru 2020, 15 kai, ba 18 ba, 15. Muna addu'a Allah ya taimake mu. A jiya mun tsaya a ƙarshen Suratu Maryam. Yau za mu kama farkon Suratu Taha. Allah ya ɗora mu kan daidai, ya tsare mana kusa kurai. Na'am, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى الرحمن على العرش استوى له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سورة طه مكية. Makkiya ma'ana ta sauka kafin hijira. Hiya 135 aya. Ayoyin da ke cikin Suratu Taha ayoyi ne 135. Wa mawdu'uha ra'isi, abin ke karantarwa ne jaye, anna dinal Islam yusrun, addinin Musulunci yana da sauƙi, la mushaqqata fawqa taqa fihi, baya da wani tsananin da ya fi ƙarfin kowa. Addinin Musulunci daidai yake da kowa da komi. Wal maqsudu itba'u wal maqsudu, abin da ake nufi da babu abin da ya wuce ƙarfin kowa, lalle biyayya ne ga al'amura wanda suke al-ma'murat, wanda aka umurta da a aikata. Duk abin da Allah ya ce ka aikata ko ba mai wahala ba ne. Allah baya ɗora maka abin da ya fi ƙarfinka. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Wajtinabu nawahi, da kuma nisantar duk abin da Allah ya ce a nisanta, bi qadri taqati, gurgurun yadda mutum zai iya nisanta. Shi yasa bai da matsala. Addinin Musulunci daidai yake da kowa, daidai yake da komi. Kowa yana da haƙƙinsa, hatta dabba tana da haƙƙi a addinin Musulunci.
Mai lafiya addinin musulunci daidai yake da shi, marar lafiya addinin musulunci daidai yake da shi, mai naƙasa addinin musulunci daidai yake da shi, marar naƙasa daidai yake da shi. Shi yasa idan ba za ka iya sallah a tsaye ba, ya halatta ka zauna ka yi. Idan ba za ka yi a zaune ba ma, ya halatta ka kwanta ka yi a kwance da ikon ka yake. Haka mai kafa ɗaya wanda ba zai iya tsayuwa ba sai ya zauna ya sallarsa, ko gurgu. To don haka yana daidai da kowa, ba za a ɗora ma kowa abin da fi ƙarfinsa ba. Addinin musulunci kenan. Bismillahir rahmanir rahim. Taha, ta'un da ha'un anan ba su da fassara, haka Allah ya sauke su. Allahu a'lamu bi muradihi bi zalika. Allah shi fi kowa sanin me yake nufi da wannan. Ma anzalna alaykal qur'ana litashqa. Ba mu saukar maka da alqur'ani dan ka wahala ba, ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ma anzalna alaykal qur'an litashqa, litat'aba. Ba mu sauke maka alqur'ani dan ka wahala ba. Bi tarafi ta'assuf, ta hanyar yadda zai baka wahala. Bi tarafi ta'assufika, ya wahal da kai. Ala kufri Quraish, dan kafiran Qurayshawa sun kin imani a wancan lokaci. Iz ma alayka illa an tablugha, kai ba abin da yake kanka ka isar da saƙon kawai, ka cin ga abin da Allah ya ce a yi. Karka wahalan cewa ka damu kanka dole sai sun shirya. Can Allah yana ce fala'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bi hazal hadisi asafa. Zaka halaka da kanka ne a madadin kai tayi sun kin imani don tsabar bakin ciki? A'a, kai dai ka isar da sako da Allah ya ce ka isar. Ma anzalna alaikal qur'ana litashqa. Ba mu saukar maka da alqur'ani don ka wahala ba. Alqur'ani waraka ce ga dukkan zukata. Alqur'ani kuma ci gaba ne, nasara ne daga Allah, maganar Allah ce. Illa tazkiratan.
إلا تذكرة لمن يخشى.
Allah ya ce, Allah ya saukar da alkur'ani ne ya zama tazkiratan, lakin anzalnahu, mun saukar da alkur'ani wa'azi ne, liman yakhsha, ga dukkan mai tsoron Allah. Alkur'ani wa'azi ne a gare shi, liman yakhafu Allah, ga wanda yake tsoron Allah. To da haka alkur'ani Allah ya saukar da shi don a wa'aztu ne, ba don a wahala ba, ba don a damu kai ba, ba don mutum ya damu kansa sosai ba. Fa innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Ba kai zaka shirye da wanda kake so ba, Allah ke shirye da wanda yake so. A lokacin da annabi ya damu ganin yana ta fama, ayat da muka kira da azuta suratul kahfi, fala'allaka bakhi'un nafsaka, zaka halaka da kanka ne ala asarihim, don a madadin su sun kin imani, illa bi hazal hadisi asafa, dan ba su imani da wannan alkur'ani ba dan bakin ciki. A'a, lokacin da Abu Talib yake kare annabi yana isar da saƙon Allah, Abu Talib da lokacinsa ya cika zai rasu, duk taimakawa annabi da ya yi wurin isar da saƙon Allah, shi bai imani bai rasu ya mutu, wanda annabi ya damu. Allah ya tabbatar masa innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Kai baka shirye da wanda ka so, Allah shi yake shirye da wanda ya so. Abu Talib da ya ba da gudunmawa sosai wa addinin musulunci, ya kare annabi. Dama alƙawalinsa ya ce har ya shiga ƙasa Annabi zai wala ba wanda ya sai kusanci annabi. Shi ma jarumi ne kuma mutum ne ɗaya mai ƙarfi a Qurayshawan. A kurin da annabi yana sallah a Kaaba, sai wani da ake ce masa Abdullahi ibn Zubara ya ɗauka mahaifar kuma ya ɗaura kan annabi, ya ɓata jikin annabi. Annabi ya yi sujuda, ya tashi duk jikinsa kace-kace da ƙazanta, ya zo a haka gaban Abu Talib ya ce, ya ammi, amma tara ma fu'ila bi, ya baffa, baka ga abin da aka yi da ni ba? Abu Talib da ya dube shi haka ya ce, manil fa'il, waye mai aikata irin wannan aikin banzan? Sai ya ce, Ibn Zubara, Abdullahi dan Zubara ne. Ya rataye takobinsa ya ce, muje. Akwai majalisa su dama na matsiyata da suke zama a wurin, su Abu Jahal, su Abu Lahab da manya-manya mabarnatan da suna zaune a wurin. Da suka hango Abu Talib yana zuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai suka fara zare jiki kamar za su gudu. Sai Annabi ya ce, Abu Talib ya ce, duk wanda ya tashi zan sassare shi, kowa ya zauna wurin da yake. Da ya zo sai je ɗauko mahaifar raƙuma nan da suka ɗaura ma annabi, ya jefa a jikinsu, ya ɓaɓɓata musu jiki duka, ya zazzage su, ya munana musu maganganu, suka tsit. Sai aya ta sauko, wa hum yanhauna anhu wa yan'auna anhu, su suna hana a cutar da shi kuma su suna nisantarsa. Annabi ya ce, ya ami, unzila fika alquran, ya baffa, alquran ya sauka a kanka fa. Abu Talib ya ce, wa mahiya? Ya ce, tamna alquran, tamna alquraish an tu'zani wa taba anta an tu'mina bi, kana hana qurayshawa su cutar da ni, kai kuma ka kasa imani da ni. Abu Talib ya ce, kar ka damu, wallahi lan yasilu ilayka bi jam'ihim hatta uwassada fi turabi dafina, fasda bi amrika ma alayka ghadadatan wa abshir bi zaka wa qurra minka uyuna, wa da'awtani wa za'amta annaka nasihi, falaqad alimtu kunta falaqad kunta qabla zaka amina, wa aradta dinan qad alimtu bi annahu min khairi adyanil bariyati dina, laula al malamata aw hazara masabbatan lawajadtani samhan bi zaka yaqina. Yace kar ka damu, wallahi lan yasilu ilayka, lan kwata kwata ba su kusance ka ba dan cutar da kai, hatta wasada fi turabi dafina, sai na yi filo da ƙasa a cikin kabari bayan na mutu, wannan ku bana nan, amma ina nan ba wanda ya sai cutar da kai. Fasda bi amrika, ci gaba da al'amarinka, ma alaika ghadadatan, baka da wani tarnaki da zai hana ka aikata wannan al'amari naka. Wa abshir bi zaka, kai farin ciki, kai farin ciki, kai albishir da wannan goyon baya da nake baka. Wa qarra minka uyunan, kai farin ciki, ka ci gaba da aikinka. Wa da'autani wa za'amta annaka nasihi, ka kira ni kana cewa kana mini wa'azi ne. Falaqad kunta qabla zaka amina, tun kafin wannan ma lokacin anta kai amintacce ne. Wa aradta dina, ka zo da wani addini, qad alimtu bi annahu, tabbas na san wannan addinin, min khairi adyanil bariyati dina, yana daga cikin addinan da suka fi kowane addinai na Allah tsafta. Kash, laulal malamata, laulal malamata aw hadara musabbatan, in ba dan ina gudun zargi ko ina gudun a zage ni a ce na shiga addinin yara ba, lawajatta ni samhan bi zaka yaqina, da zaka same ni cikin nutsuwa na karɓi wannan addini. Amma kai kam kai baka da matsala. Gurberin gudunmawa da Abu Talib bayar wa addini, amma ya mutu ba musulmi ba. Annabi ya damu, shine Allah ya ce innaka la tahdi man ahbabta, kai ba za ka da wanda ke so, walakin Allah yahdi man yasha, Allah shi yake shiryatar da wanda ya so. An tambaye annabi Wannan gudunmawa da ya ba musulunci shi Abu Talib za ta amfane shi a lahira kuwa? Annabi ya ce za ta amfane shi ƙwarai. Dan a cikin wuta ba a haɗa shi da gaggagaggan kafiran nan, su Fir'auna, su Hamana, su Shaidan, Abu Lahab, Abu Talib, Abu Jahal, ba a haɗa shi da su. Shi wutarsa mai sauƙi ce, bata kai tasu tsiya ba. Shi tasa ɗin takalmin ƙarfe ne aka sa masa a ƙafa, don tsabar zafin takalmin ƙwalƙwalo na fasa. Kaji wannan ma da sauƙi, ya ma ya samu sauƙi fiye da su. To don haka lalle Allah ya saukar da shi tazkiratan, wa'azi ne, liman yakhsha, ga wanda yake tsoron Allah. Duk wanda Allah ya ba wa musulunci dan kyauta ce ta Allah. Wani kafi shi wayo, amma shi musulunta, kai ka kasa musulunta. Wani ya fi ka wayo, kai musulmi ne, shi ba musulmi ba. Wani ma ilimi da dabarbaru na kulle-kulle, ka haɗa iska da ruwa ma ka haifar da wasu abubuwa. Yanzu wanda ya ɗaga jirgin sama ya ɗabi mutane ya sama ya tafi da su ɗin nan, ka ce jahili ne, ka ce bai da wayo, ka ce bai da basira, amma yawancinsu ba musulmai ba ne, Allah bai ba su musuluncin ba. Za ka samu wani safihi ne, wawa ne, amma musulmi ne. Bayan musulmin ma mai aƙida ne, ba shirka. Alƙur'ani wazi ne. Don haka Allah subhanahu wataala ya ce ma anzalna alaikal qur'ana litashqa, mu sauka da alqur'ani ba dan ka wahala ba, illa tazkiratan liman yakhsha, wa'azi ne ga wanda yake jin tsoron Allah. Don haka ba abin da yake sa mutum ya yi albarka duniya da lahira kamar tsoron Allah. Tsoron Allah shi zai hana ka laifi, tsoron Allah shi za ka bi Allah. Allah ka taimake mu. Tanzilan.
تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى.
Allah ya ce Alƙur'ani tanzilan sauƙaƙƙe ne, mimman khalaqal arda was samawati ula, daga wa? Daga Allah wanda ya halicci ƙasa da sammai maɗaukaka. Ƙasa bakwai, sama bakwai, duka Allah ne halicce su. Kuma Allah da ya yi wannan shine ya sauka da Alƙur'ani. Na'am.
الرحمن على العرش استوى.
Ar-Rahmanu ala al'arshi istawa. Allah mai rahama ya daidaita akan al'arshinsa. Ar-Rahman, Allah mai rahama, ala al'arshi, yana kan al'arshinsa, istawa wa huwa fi ya ce istawa. Allah shi ya ce ya daidaita akan al'arshinsa, sai mu yadda ya daidaita. Allah ya ce yana da kafa, ma'ana kafarsa zai ɗora ma jahannama lokacin da take ta ruruta, sai ta yi ɗif ɗif ta shiru, tukuna ta shiru. Ya faɗi haka, sai mai imani mun gamsu. Allah ce amintum man fi samai an yakhsif bikum al-arda fa idha hiya tamur, am amintum man fi samai an yursila alaykum hasiba fa sata'lamuna kayfa nadhir. Yanzu kun amintu man fi samai, wannan da yake sama, an yakhsifa bikum al-arda, ya ruso muku da ƙasa. Wa yake sama? Allah ne. Am amintum, ko kuma kun da amintu ne, kuna natsuwa har yanzu, man fi samai, Allah wanda yake sama har yanzu, an yursila alaikum hasiba, da turo muku wata iska kawai ta feffyaɗe ku. Allah ke yi duka. Marasa imani sun ga irin iskar nan ta bala'i in ta zo, sai su samu da suna, a ce mahaukaciyar guguwa, mahaukaciyar guguwa ta biyo ta gefen kaza na America, na Latin America, kaza kaza. Wallahi da hankalinta ba mahaukaciya bace, ta fi kuma hankalin. Allah ne ya turo ta ta yi aikinta. A sama da suna a ce Lotrina, Lostina, Castina, menene, wai ta biyo ta wuri kaza, ta ruɗa kaza, ta rusa kaza, mahaukaciyar guguwa. Cewa mahaukaciya ɗin nan kanta sabon Allah ne, aikin Allah take yi. Allah zai turo iska ta yi abin da ta ga dama. Allah ne yake umurtata. Wani lokacin sai aiko ta albishir ne, bushra bai ne dai rahmati, haka ya ce, albishir ne gaban rahamarsa. Kafin a yi ruwa sai ya muku notice don tsabar baku gata da taimaka muku. Matar da ta shanya hatsinta ta tattare, Wanda ya shirya kayansa ya tattare, wanda ɗakinsa na yoyo ya yi ƙoƙari ya shirya, wanda yake nesa da gida ya ruga ya dawo gida. Iska ta zo ga yana da kamshin ruwa kafin ruwa ya zo. In Allah ya ga dama zai zuba da ruwan a lokaci ɗaya fa, shikenan kowa da kowa, wanda ya mutu ya mutu, wanda ya rayu rayu. Amma Allah baya haka, sai ya sauko da shi cikin nutsuwa. Dan tsabar daɗi ma kana cikin ɗaki ma sai ka fito ka ce bari ruwan ya ɗan taɓa ka ji daɗin ruwan. Nutsuwa daga Allah. Allah yana sama da zatinsa, shi ya faɗi haka, yana sama. Baiwa fa za a ‘yantar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya jarrabe ta dan ba a ‘yantar da sai mai imani. Aina Allah? Ta tace huwa fi sama. Man ana? Tace anta rasulullah. Sai annabi ya ce itiqaha fa innaha mu'mina, ‘yantar da ita, mai imani ce. Allah yake tabbatar da yana sama. An dogara da fassarar ayar da suke ta amurɗe, alam tara anna Allah ya'lamu ma fi samawati wa ma fil ard, ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum, wala khamsatin illa huwa sadisuhum, wala adna min zalika wala akthara illa huwa ma'ahum aina ma kanu summa yunabbi'uhum bima amilu yawm al-qiyamah inna Allah bi kulli shay'in alim. Baka sani ba ne Allah ya ce ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum, mutum uku ba za su gana ba sai Allah shine na hudun su. Wala khamsatin illa huwa sadisuhum, mutum biyar ba za su tattauna ba sai Allah shine cikon na shidan su. Wala adna min zalika, ƙasa da ukun nan mutum biyu ne ko mutum ɗaya ne, Allah shine cikon na biyu ko na uku su. Wala aksara, sama da takwas ko bakwai ko dubu ko miliyon, Allah shine cikon ɗaya daga cikin wannan taron nasu. Aina ma kanu, ko ina suke. Summa yunabbihum, sannan zai ba su labarin bima amilu, da abin da suka aikata. Inna Allah bi kulli shay'in alim, Allah masani ne bisa dukkan komi. La bi zatihi, ba da zatinsa ba ne, bi ilmihi ne, da ilminsa ne. Akramakallahu, da iliminsa ne. Ilimin Allah yana ko ina, ko cikin fan dutse Allah ya san ko ina, amma ba da zatinsa ba. Don cewa yayi farkon ayar ma, alam tara an Allah ya alamu, baka sani ba ne Allah masani ne ma fi samawati ma fil ard. A ƙarshen ayar har yanzu Allah cewa yayi inna Allah bi kulli shay'in alimun, Allah mai ilimi ne bisa dukkan komai. Ya fara ayar ma da ilimi, ya rufe ta da ilimi. Dan haka da ilimi ne, la bi zatihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa yanzilu Allah Tabaraka wa ta'ala ila sama'id dunya hina yabqa thuluthul layl al-akhir fa yaqulu man yad'uni astajibu lahu wa man yastaghfiruni astaghfiru lahu. Allah zai sauko zuwa sama ta duniya wannan, ila sama'id duniya yanzilu Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah zai sauko da zatinsa zuwa sama ta duniya wannan, yana shela. Fa yaqulu, yana cewa yaushe ne zai sauko? Hina yabqa sulusul layl al-akhir, lokacin da sulusin dare na uku na ƙarshe ya shiga. Allah yana cewa man yad'uni astajibu la, ina mai roƙo na in biya masa, wa man yastaghfiruni astaghfiru la, ina mai neman gafarata in gafarta masa, wa man yas'aluni u'tihu iyyahu, ina mai tambaya ta wata buƙata san bashi. Har alfijiri ya keto Allah ya koma. Kullum haka haka annabi ya fada sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, amma ba da zatinsa ba. In ka ce da zatinsa ne yake kuna kenan, har cikin toilet, cikin shadda akwai Allah da zatinsa. Wani abu da ba dai ba ne abin da ya tsaya kan abin da ya faɗa. Ar-Rahman alal arshi stawa, Allah mai rahama ya daidaita kan al'arshinsa. Ka fassara haka ka tsaya, ba wani karambani, ka kara ko ka rage, ka tsaya a wannan. Allah ya ce
له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى.
Lahu ma fi samawati wa ma fil ardi, mallakan Allah ne duk halittan da ke sammai bakwai da halittan da ke kasai bakwai, sama bakwai, ƙasa bakwai, wa ma bainahuma, da abubuwan da ke tsakankaninsu, min al makhluqat, daga dukkan abin da Allah ya halitta, wa ma tahta thara, da abin da yake cikin ƙasar da take mai kwaɓaɓɓiya da dansasasshiya mai danshi, asara ƙasa mai danshi. Hadisin da Wata mata ta kishirwa ya dame ta, ta shiga ta ɗebo ruwa ta sha a rijiya. Daga ita sai ta fito ta ga kare ya akulu thara, kare yana cin danshi danshin bakin kogi, bakin rijiya inda aka ɗebi ruwa, don tsabar ƙishirwa da ta takura shi. Matar ta dube shi haka ta ce, kamar yadda na ji zafin ƙishirwan nan kam, wannan kare bawan Allah ne shi ma. Ta sake komawa cikin rijiyar, ta ɗebo da takalminta, ta riƙe a bakinta, ta kakkama, ta fito, ta ba shi ya sha. Sai Allah ya gafarta mata don wannan tausayin. Alhali asalinta musulma ce, amma ba mutum ne kirki ba, imra'atun baghiya, mace mazinaciya, haka hadisin ya nuna. Amma da ta yi imani a lokacin, ta yi aiki mai kyau, Allah sai ya gafarta mata. Ya akulu thara, kare yana cin danshi, wa ma tahta thara, da abin da ke ƙarƙashin danshin tabo kwababbe, Allah ya san shi duka. Ana ganewa ko? Huwa turabun nada, shine ƙasa kakkiya da ruwa ya jika sura din. Fa lam yakun nadiyan fa huwa turabun, in bai zama jikakke ba dai ƙasa ake nufi. Wala yuqalu lahu hina idhin thura, ba a ce masa sura inda bai zama jikakke ba. Wa ma tahta sura. Na'am.
وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى.
Allah ya ce wa in tajhar bil qawli, idan zaka buɗe baki ka faɗa magana, fi zikirin, a ambaton Allah, aw du'ain, ko kuma addu'a, fallahu ghaniyun anil jahri bihi, Allah ya wadatu da sai ka daga muryarka ka faɗa gwargwaron yadda zaka faɗa kawai. Allah ka taimake ni, ka bani nasara, Allah ka warkar da ni, Allah ka bani kaza. Kana karatun Qur'ani ma, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil, kana karatun Qur'ani gwargwado, ba kamar yadda ake ta ihu ba, a ce kai ta ihu wajen zikiri. A'a, ba ihu wajen zikiri. Akwai Allah ya ce wala tajhar bi salatika wala tukhafit biha, kada ka daga muryarka wajen ihun zikiri, kuma kar ka yi a nakashe ba tare da ka daga ba, gwargwado. To shine wa in tajhar bil qawli, idan za ka daga muryarka duk ɗaya ne a wajen Allah. Fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa, Allah ya san sirri wanda aka yi a ɓoye ma ya sani, wa akhfa, da abin da ya fi sirrin ɓoya. Akhfa abin da ake nufi a nan, abin da yake cikin ranka kawai baka yi maganarsa ba ma. Sirri kuma ka yi magana a hankali kar aji. Shi yasa sallar azhar da la'asar da raka'a biyun bayan isha'i da raka'a ɗaya na bayan magariba ana yin sa a asirce ne, ma'ana ana yin sa a hankali ne. Sirri din kana yi ne amma a ɓoye ba tare da an ji ba. Wani ya sa sai ya shiru haka, wai yana karatu a zuciyarsa yana sallah. Wani mai yana motsi baki kai wani yana sallah. Karatun za ka yi, abin da ake nufi da sirri, kai da kanka da kake karatun ba ka jin karatun da kunnenka, amma tun da kai kake yin karatun, wani lokacin wata aya za su dan fisgu ka ji a kunnenka. Mutumin da yake kusa da kai ba zai ji karatun ba, amma zai ji wasu harufa da za su dinga fitowa kamar su sinun da sadun da su zalun, kala kala, shine sirri. Akhfa kuma shine wanda baka yi magana ba, ke cikin ranka kawai, Allah ya san wannan din ba. Abin da ya samu kawo maganar sallah, ana kuskure da yawa a sallah. Za ga mutum yana sallah yana tsaye, bakin ko motsi ba yayi, wai shi yana sirri, bai yi sirri ba. Wannan raɗa da ya yi a cikin zuciyarsa ne, bai yi karatun ba. Ka buɗe bakin ka kai karatu, amma a surce ake so. A yanda aka ce wasu fi ma surri fihi ba, wal jahru fi ma yujharu fihi ba, a asirta inda ake asirtawa, a bayyana inda ake bayyanawa. To bayyanawa zahiri ne kowa yana ji, asirtawa kuma kana yi ne wani baya ji, sai dai wasu kalmomi da suke dan fisgowa a dan ji, wannan shi ke nuna kake yi. Wanda ya shiru ya yi karatu sallah a zuciyarsa, bai yi sallah ba, bai da sallah. Ana ganewa ko? Wa in tajhar bil qawli, idan zaka furta magana a bayyane, shi Allah ya san shi. Fa innahu ya'lamu sirra, ya san asircen maballantana a bayyane. Wa akhfa, ya san abin da yafi sirri boya, abin da ka ɓoye a cikin zuciyarka ma Allah ya sani minhu.
Ma haddasta bihi nafsu, abinda ka ambaci abin a ranka kawai baka furtar ba, kai da kanka kawai ka faɗi a ranka, ka faɗi kayanka, ba wanda ya sani. Wa ma khatura, abinda kun ranka kawai ya dan riya, duk Allah ya san shi. Allahu la ilaha.
الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى.
Allahu Allah, la ilaha, ba wani abin bautawa da gaskiya, illa huwa, sai shi Allah kadai. Dama anan annafi ne wal isbat, zaka kore bauta na kowa da kowa, sannan kuma zaka tabbatar zuwa ga Allah. La ilaha, ba wani abin bautawa, illa huwa, sai shi Allah shi kadai. Ana ganewa ko? Lahul asma'ul husna, suna yayi kyawawa ya cancanci Allah, suna 99, sunayen Allah 99, alwarid, wanda aka ruwaito biha alhadis, alhadis ya ruwaito, suna nan a cikin Alkur'ani. Wal husna, kyakkyawan suna ne dukkansu, kowanne ka ɗauka ka kira Allah: Allahu, Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik, Al-Qudus, As-Salam, Al-Mu'min, Al-Muhaimin, Al-Muhaimin, Al-Azizu, Al-Jabbar, kai tai har zuwa Sabur. Kowanne ka ɗauka, ya Jabbaru ka taimake ni, ya Ghaffar, duk kai ne sunayen Allah ne 99. Lahu lasma'ul husna. Wa hal ataka.
وهل أتاك حديث موسى.
Wa hal ataka hadisu Musa, labarin Annabi Musa ya zo maka. Kada ataka, hal ataka, kada ataka, tabbas labarin Annabi Musa ya zo maka. Izra naran.
إذ رأى نارا فقال لأهلهم كثوا إني آنست نارا. فقال لأهلهم كثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بقبس أو أجد على النار هدى.
Izra naran, labarin Annabi Musa lokacin da ya ga wuta cikin dare. Faƙala li ahlihi, ya ce mai iyalansa, li imra'atihi, wa matarsa, wa hiya bintu Shu'aib, ita ce diyar Annabi Shu'aibu. Wa ikhtulifa ayyuhuma as-sughra aw al-kubra, maluma masu tafsiri sun yi sabanin wacce ce daga cikin su, babbar ce ko karamar, ya da kanwa ne 'ya'yansa Annabi Shu'aibu, wacce ce ya aurar wa Annabi Musa. Wannan malama sun yi saɓani, wasu sun ce babbar ce, wasu sun ce karamar ce, ba shine damuwar mu ba. Ɗaya daga cikin 'ya'yan Annabi Shu'aibu matarsa ce, lokacin da ya zo gidan garin gudun hijira kuma ya samu mafakar siyasa, ko kuma ya samu mafaka a nan gidan Annabi Shu'aibu. Lokacin ya ta bashi shawara, ya abati sta'jirhu inna khayra man ista'jarta al-qawiyul amin, ya baba kai jinga da shi mana, ya yi maka kwadogo, ya maka aiki, tunda shi ma yana neman wurin zama ne. Mafi alkhairin wanda za ka yi jinga da shi shine alkawiyu mai ƙarfi, al'aminu kuma amintacce. Dan su ganau ne ba jiyau ba. Da ya zo ya same su suna gefe a fake, 'yan mata ne na mutumin kirki, su ba za su je su cuɗanyu da mutanen da suke ta cuɗanya maza da mata suna ta rikici ba wajen ɗiban ruwa a rijiya, ana gogoriyo, wanda ya tsaburi wanda ya tunkuɗe wancan, wancan ta rungume wannan, ana ta yi, su suna gefe. Shi kuma ya zo bako ya tsaya na kan ikon Allah. Da suka gama ɗiban ruwa, su masu hayanan bakin ruwan, sai suka ja murfin rijiyar suka rufe. Dama wani katon dutse ne ake ja a rufe, karti ne suke taruwa su jawo su rufe. Dama za a buɗe kartin ne za su buɗe, 'yan mata da mata da mutanen gari a zo ana ta musu guda, masu ƙarfi sun buɗe. Annabi Musa ya ga waɗancan 'yan matan a gefe a tsaye, abin tausayi, ya ce ma khadbu kuma ku me damuwar ku ne? Suka ce la nasqi hatta yusdir riya, mu ba za mu shayar ba sai wayannan 'yan hayaniyan sun riga sun tafi. Wa abuna shehun kabir, babanmu kuma tsoho ne baya iya zuwa, dattijo ne na gida, mu kuma 'yan mata ne, babu namiji a gidanmu. Annabi Musa sai kawai ya zo kama wannan dutsen, ya finciki dutsen kawai jefa da shi a can. Suke ta mamaki.
Ya shayar musu. Fasaqalahuma suma tawalla ila zilli. Sai na kuma can gindin bishiya ya zauna yana ta addu'a, ya Allah, ni bako ne, kama ni mafita. Da suka zo suka ba babansu labarin ga wani bawan Allah ban ga abin da ya gudana. Sai ce ma ɗaya, ki je ki kira can biya shi. Ta zo, da ta zo ta ce ina abi ya da uka, yana nan yana galabaice ma gefe, bai san kowa ba a gindin bishiya. Ina abi ya da uka, babana yana kiranka, da ya ji zai ka ajira masa qaita lana, ya biya ka ladan shayar mana da kai dabbobinmu nan. Ya ce to mu tafi. Da suka fara tafiya sai ya ga tana gabansa din, iska yana ɗan daga zanin rigarta, baya jin daɗin haka. Sai ki koma baya, ina tafiya ki dinga jefa tubalin akwai inda zan yi kwana, a hakan har mu je gidan naku. In ka zo wajen kwana sai ta jefa tubali wurin, sai ya kwana wurin har suka zo gidan. To shine ta ce inna khayra man ista'jarta al-qawiyyu amin, mafi alkhairin wanda zaka yi jinga da shi mai ƙarfi kuma amintacce. Mai ƙarfi kaga ta ga ƙarfinsa ya ture wani dutsen ya buɗe rijiya. Amintacce dai kuma ga ta ga aminci, ta ya yi mata aminci sosai don tsabar aminci. To shine lokacin shi ma sai ce zan aurar maka ɗaya daga cikin 'ya'yan nan nawa biyu, ala an tajura ni samaniya hijjat, kai shekara 8 kana mini kwadago sai aurar maka, shine sadakin. Fa in atmamta ashara fa min indik, in ka ga dama ka cika 10 ya zama, ka cika 2 ya zama shekara 10, wannan ruwanka, amma dai shekara 8 shine kaidar mu. To kaga daga nan sadaki mai tsadan nan a haka ya auri matar. Daga nan kuma sai Allah ya ce masa to ka je Misra, aiki ya same ka. Yana cikin tafiya dare ya masa a cikin jeji da shi da iyalansa, ga sanyi ga kuma hanyar ma ta fara rikice masa. Shine Allah subhanahu wataala ya ce isra'a naran, a cikin duhun daren sai ga wani hasken wuta can nesa. Faqala li ahlihi, ya ce mai iyalansa, li imra'atihi, da matarsa, in ku so ku zauna a nan. Ka san mace ko mata kaɗai ne iyali ake ce masa yi. Masu mata ɗaya ma suna faɗin haka, ya iyali ta lafiyar su kalau, matarsa ɗaya tarba ta iyali, ko bata haihu ba ko ba ta da yar uwa, shi ita kaɗai ne sai a ce iyali, iyali na ne, a shi ma zai ce ba iyali na nake so saya ma ita kaɗai kuma. To shi ne Annabi Musa ya ce in ku so ku zauna, inni anastu naran, na ga hasken wuta can, la'alli atikum minha bi qabasin, zan je wurin mai yiwuwa in zo muku da ɗarsashin wuta da zan zo dan hasa ta anan ku ji dumi don akwai sanyi da yawa. Aw ajidu ala nari huda, ko kuma in samu wanda zai shirye da ni hanya, hanya ta fara bace masa. Bi qabasin sha'alatin fi ra'asi, wuta ne ake nufi. Aw ajidu ala nari huda ai hadiyan yadullani ala tariq, tunda dai akwai wuta akwai mutum a wurin, ya shirye da ni zuwa hanya. Hanyar Misra ta fara bace masa, dare yayi kuma shekara da shekaru bai bi wurin ba, lokacin da ya bi ma shi bai taba bi ba, yana gudun fituna ne ya gudu ya bar Misra din ya zo Madiyana a lokacin ma. Wa kana akhta tariq li zulmatil layli, dan tsaba duhun dare ya manta da hanyar. Wa qala li adam al-jazmi, anan warawiya anna Allah ta'ala nada Musa bil wadi muqaddas. Da ya zo wurin maimakon ya ga mutum, an ruwaito sai Allah ya kira Musa wa arsalahu ila fir'auna, yace maza ka je wajen fir'auna kai masa wa'azi, ka je wajen fir'auna. Shay'atul mala'ika, mala'ika suka rako shi zuwa wajen fir'auna. Wa safahu, suka yi musafaha suka fito tare da shi. Wa khalafa ahlahu, sai manta da iyalansa a can, aikin Allah ya taso a jejin sai bata wurin, ya fita harkata kawai, shi sai ga ci gaba da umarnin Allah ya dora masa. Wa khalafaha fi mawdi'il ladzi tarakahum fihi, anan ya bata a inda ya basu din, bai sake dawowa wurin ba. Falam yazalu muqimina fihi, su kuma mata ce mai albarka yar babban gida, bata matsa ba, tunda ta ya ce mata in ku zo na nan yana zuwa.
Ba ta tafi ko ina ba, ta zama ta wurin. Hatta marra bihim ra'in, har wani makiyayi ya zo yana wucewa, min ahli Madiyana, dan garin su ne, dan Madiyana ne. Da garin ta ya ga wuta, wani ba yar dattijo nan ba ne, ɗaya daga cikin yayansa ne, ya gane ta. Ita tana nan zaune a wurin, mijin ya ce ki zauna ina zuwa. Ko kwana nawa ta yi tukuna ya same ta. Shi da makiyayi yana mai kiwo na dabbobi, yana kiwon su, sai ya ganta a wurin. Fa arafahum, sai ya gane su. Fa hamalahum ila Shu'aibu, sai ya ɗauko ta ya kawo ta wajen Shu'aibu, babanta kenan, ya dawo da ta Madiyana, ba ta je Misran ba. Fa makathu indahu, suka ci gaba da zama a nan Madiyana wajen babanta din, hatta balagahum khabar Musa, har yau da gobe labarin Annabi Musa ya so musu. Ba kamar yau ba ne, babu GSM, babu waya, babu salula, babu komi, babu wasiƙa, babu hanya. Ba da ma jawaza bani Isra'ila al-bahra, bayan ya zo ya ta gwagwarmaya da Fir'auna, rikici ya kai rikicin da har Fir'auna ya tattaro rundunar za su kashe su gaba ɗaya, su kashe su Annabi Musa. Suka fito a garin, suka biyo su, suka zo suka shiga ruwa. Allah ya saka ya ce masa ka daki ruwan nan kogi na Nil, ya bugi kogi ya fashe, aka samu hanyoyi guda 12. Musulmai bani Isra'ila da Annabi Musa suka shiga, suka tsallaka. Fir'auna suka zo shi ma suka shiga, suna ganin kamar wai dan ƙarfin Fir'auna ne ruwan ya fafashe. Fir'auna yana cewa ne mu wasa ne, da gani shi ruwan makansa da ya gama tsoro yayi ya shigo yana barazanarsa. Bani Isra'ila sun gama fita kakaf, a Kiftawa kuma da suka shigo da Fir'auna da jama'arsa dukkansu su ma sun gama shiga kakaf. Bani Isra'ila sun fita ta tudu can, su kuma Kiftawan ba su fara haurawa ba. Na ƙarshe kuma ya gama shiga, sai Allah ya haɗe ruwan, suka halaka. Bayan sun halaka, wa gharaka Fir'aun, Fir'auna ya halaka, wa qaumahu da jama'arsa. Fa ba'athahum Shu'aibu ila Musa. Daga nan ne Annabi Shu'aibu ya gano Annabi Musa, ya yi gwagwarmaya da Shu'aibu, ya yi gwagwarmaya da Fir'auna. Fir'auna ya halaka, Misra ta kuma lafiya kalau. Annabi Musa sun dawo Misra. A nan ne sai Annabi Shu'aibu ya aiko ma Annabi Musa iyalinsa a nan Misra din bayan Fir'auna ya halaka. Allah ya ce,
فلما أتاها نودي يا موسى.
Allah sai kuma da labarin falamma ataha, lokacin da Annabi Musa ya zo wajen wannan wutar da ya bar iyalansa, ya ce in ku so ku zauna a nan, inni anastu naran, yana ga wuta, la'alli atikum minha biqabasin, zan zo muku da tartsatsin wuta da za mu hasa a nan ku ji dumi, au ajidu ala nari huda, ko kuma a wajen wutan in samu mai shiryatar da ni hanya madaidaiciya, tunda yanzu ga yana duhu ya shiga, dare yayi, ana sanyi, gari kuma hanya ya bace mini, ko zan samu wanda zai nuna mini daidaituwar hanya. Shine Allah ya ce falamma ataha, lokacin da ya zo, ai atan narar lati anasaha, lokacin da ya zo wannan wutan da ya hango. Qala Ibn Abbas ra'a shajaratu khadra'a dafat bihi min asfaliha ila a'laha naran. Ni ɗin nan inni ni ana ni kuma ni ne, ta'kidi ne, karfafawa ne. Rabbuka, ni ne Ubangijinka, inji Allah. Fakhla na alaika, cire takalmanka, innaka bil wadi al muqaddas tuwa, kana cikin kwari mai tsarki, mutahhir aw al mubarak, ko mai albarka, kwarin da kake ciki duwa kwari ne mai tsarki. Ana gane ko? An ce takalminsa ɗin daga fatan jaki ne wanda ba a jeme ba. An gane ko? Min jildil himar ghairi matbugh, fatan jaki ne wanda kuma ba a jeme ba. Shi yasa Allah ya ce ya cire. Shi yasa fata ko da na mushe ne aka jeme ya riga ya tsarkaka. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tafiya sai ga akuya a mace, akuyar Maimuna ce matarsa, ta mutu an ji an jefar. Sai ce law akhasum ihaba hada, Da kun ci mana cikin jama'ar ka duka ni na zaɓe ka, kai ne zaɓaɓɓe. Annabin Allah manzo kenan tartuka. Fastami lima yuha, ka ji abin da zan maka wahayinsa, ilaika kenan, minni daga gare ni. Lima yuha ilaika minni shine abin da yake Allah yake gaya masa. Na'am.
إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري. إن الساعة آتية أكاد أخفيها لتجزى كل نفس بما تسعى.
Innani ana Allahu, ni ɗin nan ni ne Allah, in ji Allah. La ilaha, ba abin bautawa da gaskiya illa ana, sai ni kadai ne za ku bautata ma, in ji Allah. Fa'budni, ka bautata mini, wa aqimi salata li zikri, kuma ka tsaye da sallah don zikiri, don ambatona, fiha litadhkiri fi salati, don ku ambace ni a cikin sallah. Fa innaha mushtamilatun ala kalami, dan sallah ta ƙunshi maganganuna a cikinta. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, qul ya ayyuhal kafirun, duk maganganun Allah ne, alqur'ani da shi ake sallah. Ana fahimta ko? Inna sa'ata atiyatun akadu ukhfiha, tashin qiyama ta zo dab, amma ina ɓoye ta tabbacin lokacin. Litujza kullu nafsin, don a sakanta ma kowane rai bima tas'a, na abin da ta aikata, bihi min khairin aw sharrin, na alkhairi ko na sharri. Kenan kaga alamomin tashin kiyama da yawa suna ta faruwa. Iqtarabati sa'atu wa shaqqa al-qamar, tashin kiyama ya zo kusa, tunda wata ya kece, annabi na raye, ya shigo har ta hannun rigar annabi ɗaya ta hagu ta dama suka fita suka haɗu suka koma sama. To tashin kiyama ya zo. Kuma daga cikin alamomin tashin kiyama, an talidar amata rabbataha da annabi ya fada, wa an tara huffatan urratan. Wannan ya tunatar da ni akwai abba tela, akwai wasu yan Fulani da suka shigo suna yogurt har sun sayi mota, ya gazo ya ce ga huffatan urratun. Shi wai su shigo shi ya mana hadisin annabi. To ai ba Fulani ne kada ne yake jeji ba, duk wanda yake ba kauye zai dawo cikin gari ya zauna. Yanzu ka lura su honorable na duka yawa ne ai, wani daga kauyen su ne zai zo kansila ko majalisa ya zo ya fi ka cin kasuwa a garin ku. A haife ka a birni, honorable shi ba kauye ne, ya fito ya zo ya shigo birnin, ya mamaye birnin, ya fi ka mamaye birnin. To tashin kiyama ne duka. Ana ganewa ko? Alamar tashin kiyama ne wannan, haka yake ba. Wani wanda a garin su babu kwalta bai taba gani ba ma, amma in Allah ya cire shi sai ga an turo shi wakili har Abuja zai je. A Abuja ma kai da kake a Maiduguri ya fi ka tashi ka shiga garin Abuja, shi ya saba da Abuja sai ka bata, shi bai bata ba, ya riga ya shigo gari. Shugaban kasa ma za ka samu wani bakauye ne, gwamna ma za ka samu wani bakauye ne, malami ma za ka samu wani bakauye ne. Duk alamomin tashin kiyama ne na kauye su shigo birni din. Wai ba wai laifi ba ne na kauye shigo birni, amma dai alamar tashin kiyama ne. Ana fahimta ba? Shine Allah subhanahu wataala, inna sa'ata atiyatun akadu ukhfiha, tashin kiyama ta zo, zan ɓoye ta, ba a gane lokacin ta, kan faruwa take, amma alamomi yana nunawa. Hatta coronavirus ɗin tashin kiyama ne ai, alamar tashin kiyama ne. Za a ta saban Allah qariyatu tariq, a tsakiyar hanya za gana ta tsiya, barna ta yawa, Allah ya cuso wani ciwo. Wannan soyayya ce fa daga Allah, Allah yana son bayansa ne, sai ya turo wata musiba ko za a gane a tuba ne. Amma ina, Allah sarki, har malaman ma wasu ba su gane ba, ba wai yan duniya ba, ko kuma wanda ba musulman ba. Shi wanda ba musulmi ba dama bai sani ba. Malami da ya karanta Qur'ani da hadisi sai ga bai damu da nuna wa al'umma sabon Allah ke kawo fitina ba, damuwarsa wai kar ya mutu. Akwai wanda ba zai mutu ba kuwa? Anya, ai ba wanda ba zai mutu ba, dole za ka mutu fa. Ga wata malam, a ga mutane gaskiya su tuba su koma ga Allah. Wallahi laifuffuka ne suka yawa, Allah yake Turai da wannan abubuwa. Kuma na sha maimaitawa, coronavirus ɗin nan ba a hankali ba zai zama abu ne mai sauƙi fiye da abu da zai zo nan gaba, matuƙar ba a tuba an koma ga Allah ba.
Sharaɗin kawai a koma ga Allah, a tuba. Shugabanni su hana barna, umarni ne na Annabi sallallahu alaihi wa Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Ya Allah, muna roƙonka ka biya mana bukatunmu na alkhairi duka, wanda ba alkhairi ba ka juya su su ma alkhairi ne, wanda mun iya mun roƙe ka da wanda ba mu iya mun roƙe ka ba, alheri gare mu Allah kafi mu sani. Allah ka tabbatar mana da su. Ya Ubangiji Allah, wannan cuta ta coronavirus da ta addabi al'umma a duniya, Allah ka mana saukinta, ka ganar da bayanka su tuba su kuma gare ka ya Allah. Ya Allah, ka yaye mana fitintunu coronavirus da sauran dukkan fitina, Boko Haram ne, barayin shanu ne, da ma kidnappers da ma yan fashi da makami da kowane irin zalunci. Ya Allah, ka kawo mana sauƙi, ka sa zukatan bayinka su yi laushi yadda za su sauka ma bayin yan uwansu. Allah, wayanda za su shiru ka shirye da su, wanda ba za su shiru ba Allah, komai ƙarfin su kafi musanin su kuma ba su gagare ka ba, kamar mule sharrin suka jefa a kansu, su ci kansu da kansu, wanda bai da hannu ko ba musulmi ba ne, Allah ka kare mu gaba ki ɗaya. Mu karanta ya zaja. Ubangiji Allah biya mu bukatun na alkhair. Bismillahir rahmanir rahim. Idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.